Ina so in ƙara sharhi don na san mutane da dama suna yawan, wasu su bugo su yi tambaya, wasu kuma su zo nan masallaci saboda bayanai da suka ji na batun aiki a Saudiya. So ina faɗa da babban murya. Mu mutane ne wanda muke muna buƙatan alkhairi ga al'ummanmu. Duk lokacin da muka ji wani abu na alkhairi, to za mu yi ƙoƙari mu yayata shi don ya yaɗu, don a samu alheri. In muka ji sharri kuma za mu ƙoƙari mu ja bakin mu shiru don kar a yayata shi, kar ya yaɗu. So akwai baiwar Allah, shugaba ce ta Ummul Khair Foundation, wanda ta kawo min takarda har gida, ta nuna min cewa lallai gashi, kuma kun santa, wani lokaci sukan yi aikin alhazai tun daga nan gida, sukan yi aikin alhazai, su taimaka wa alhazai wajen ba su abinci, musamman alhazan da suke zuwa daga ƙauyuka da shauransu, kudadensu ba su yi canji ba ko wani abu, su kai musu ruwa, su kai musu abinci, su kai musu abubuwa. Kuma sukan je har can ƙasar Saudiya su yi ta irin wannan aikin. Na san sun je ƙungiyoyi daban-daban, sun koyi wankan gawa na mace, sun koyi abubuwa da dama, sun zo kuma sun koyar a nan. To ta kawo takardar nan ta nuna min cewa sun daɗe sun tattauna da mutane waɗanda suke ƙungiya ne, waɗanda za su taimaka wa 'yan volunteers, za su taimaka wa mutane a haram, a haramin Makki da haramin Madani. Aiki ne za a yi na wata 4. Wannan aiki da za a yi shi, idan mutum ya je, su za su ba shi ticket, su za su ba shi wurin zama, su za su ba shi abinci, kuma za a dinga ba shi allowance. Allowance ɗin har ce na gani a rubuce yana da yawa. So wanda ya samu dama zai iya application, to sai yi. Muka ce sai mutum ya je yana jin Larabci tantagariya, ko kuma yana jin Larabci da Turanci, ko kuma yana jin ɗaya daga cikinsu. Haka muka faɗa mutane, wanda yake so to zai bayyana. To bayan daga baya aka fara, sai wasu suka fara kira na cewa sun je sun fara cikawa, da ƙarshe suka ga an buɗe wani portal cewa za a biya dala 30. To da na ji haka na ce to bari ni ma in shiga in buɗe. Na shiga na sa suna, ba sunana ba, na sa sunan alƙali, na sa lamban waya, ba lamban waya ta ba. Haka ne ta tafiya, na ta tafiya har sai da na je ƙarshe inda aka ce a yi submitting, sai shafin ya ɗauke, sai samun 404. Haka ko? Oh, error kenan ko? To shi kenan, sai na sake koma daga farko. Haka dai na yi ta yi har ya zo sai buɗe, sai na ga wannan wurin cewa ka biya wannan dala 30. To nan take sai na kira ta, na ce mata, wayannan mutane da suka koyi magana su, kin san su physical? Kin gan su? Kun taɓa magana da su? Ke da su kin je office ɗinsu? Saboda ina da experience a nan, na yi huɗu ba akan 419 daban-daban, da wanda ya zo ya ce maƙe murya, ya ce min shi minista ne, don haka tunda ya san malamai masu kwaɗayi ne, ya ce min mota ta ta tsufa, don haka ya saya min Hilux gwanjo, amma tayoyinta ba su da kyau, batir ɗinta ya lalace, za a yi sabis, za a yi komai, yana buƙatar in bashi 300,000 wanda za a babbayar a kawo min. Na ce mishi to ba a biya ni ba, amma an biya ni zan bayar. Ya ce to zan kawo wane ne, ya ce in yi magana da sakatarensa, zai kira ni. Ya gaya min sunan sakatare, na rubuta sunan sakataren. Sakataren ya kira ni, muka yi magana da shi, ce shine injiniya wane, mun yi magana da oganka. Na ce waye oganka? Ya ce wane wane. Na ce ok, minista ko mun yi magana da shi. Ya ce to maganan mota ce kaza da yana magana da iko da shauransu, irin da yadda ministoci suke yi da yaransu. Bayan an gama wannan, na ce to kaga yanzu ban da kuɗi, amma ka turo min da namban account, da zaran an biya ni sai in ɗebi kuɗin sai in zuba muku. Sai turo da namban account. Namban account ɗin sai ya dace da sunan da ya bani kuma. Nan na tashi na tafi bankin, na samu manajan banki, na ce mishi ga wannan account ɗin, don Allah a duba mun yana aiki ko baya aiki. Ka'ida ba za su duba ba, saboda sirri ne. Saboda aka sai ya ce min me ya faru? Na ce mishi ina so in san ko akwai kuɗi a ciki ko babu. Sai ya ce malam ba ma duba. Na ce to kaji kaji. Sai ya ce to bari duba.
Bayan ya duba ya ce min, eh, wani lokaci ana sa kuɗi a ciki, wani lokaci kuma ba a sa. Na ce an sa kuɗin, ya ake karɓan kuɗin? Ana zuwa nan banki a karɓi kuɗi ko kuwa? Ya ce ba a zuwa banki, ba a zuwa ATM, ana zuwa ne mai POS ana cira. Na ce na samu abin da nake so, na gode, amma ina roƙon alfarma, in aka sa kuɗi kai freezing ɗin shi, ni kuma zan gaya wa jami'an tsaro, domin akwai kuɗi da muke sa ran za a sata. Abin da nake tunani shine ba ni kaɗai za a wa ba, za a wa waɗansu, kuma ba kowa ne idan shi ya buɗe irin na ba. Kaga ido na da kake ganin shi a buɗe yake. Attempt da za a yi aka min daga Oktoba zuwa yanzu, wallahi an yi attempt a cuce ni ya kai so bakwai, kuma kowanne aka yi zaka ga eh, 100% ya yiwu za a iya cutanka, amma Allah bai yarda ba, don ina karanta Falaki da Nasi kafin in kwanta, kuma na karanta Kursiyu da safe, kuma ina karanta subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah akbar, ina karanta, ina addu'o'i sosai. So Allah madaukin sarki bai ba su iko a kaina ba. So wannan shi ya jawo ya nace to wannan ya kamata in ja hankali. So na ja magana, na gaya mata cewa to gashi gashi, ya kamata a ci gaba da bincike. Ni kafin nan sai na ci gaba da bincike na. Alhamdulillah, ina da mutane a haram, wasu mun yi karatu da su, wasu kuma kaza. Sai na fara tuntuɓan su, na tura musu ne photon kwafin da ta tura musu. To sai na ga kowanne bai gamsu ba, kowanne sai ce min akwai alaman tambaya a batun kuɗin nan. To an samu kuskure dan lokacin da na tura Malam Abdulrahman, nake cewa ko zai rubuta da shauransu. To shi sai ya kuskure, ya ɗauki voice ina sai ya saka sa voice ina, sai sa mutane da dama sai suka dinga ganin cewa abin kawai 100% shine, saboda an san dole sai na yi bincike. To da haka da na gama bincike, na samu na ga cewa ban gamsu da shi ba, shine na ce a sanar cewa a duk wani wanda yake ya shiga ya ga cewa a biya kuɗi, kar ya biya ko kwabo, kar ya biya. In kuma mun gama bincike za mu sanar da mutane. Abin da muke so ya zama gaskiya, amma in ƙarya ne kaga ba mu cutu ba. Ita kuma na kira ta, muka zauna da ita, muka ce mata to kin ga wannan abin akwai kokwanto, duk da tana da gamsuwa 100% akan abin. Muka ce to wannan al'amari akwai kokwanto, duk inda aka je akwai kokwanto, da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Amma tunda sun ce za su zo su yi training, za su zo su yi training na mutanen da aka ɗauka ɗin, to zuge kakki bar kowa ya bada kokobo. Ki ce musu idan suka zo training, tunda dama an ce ga ka'idan idan mutum bai samu ba za a bashi kuɗin shi, to maimakon a bada wahala sai ya bada kuɗin ma a bashi, to tun farko a ebi iya wanda aka ɗauka ɗin su su bada kuɗin. So kaga ga su kana kallon su, kuma an ɗauke ka an yi screening ɗinka, za ka tafi, to sai ka bada dala 30. Dala 30 ba wani abu bane, za ka iya bayarwa. Kun fahimci wannan da kyau? To saboda haka sai muka tashi haka cewa lallai ga yadda ya kamata. To saboda haka ina kira ga al'umma gaba ɗaya, kar wani ya bada kokwaban shi, kwabo kakka bayar. Ita kuma tana karɓan 2000, an ce tana karɓan 2000 saboda logistics da ayyuka da ake yi da shauransu. To wannan tunda aiki ne take yi da shauransu, ita ta sanya da za ta yi da wannan. Amma wancan 30,000, I mean $30, wanda ya kai kusan 50,000. Oh? Ya kai ko? 36,000? Hanya? Dala 30. Eh. To, 1,200 ne? To, ala kulli halin, ai shi kuma ba ka iya sa da kanka ba. Domin duk wanda zai sa sai in yana da domiciliary account. To, in baka da shi sai ka je cafe. Cafe kuma ba su maka aikin banza ba. Mafi karanci za su karbi naira 5,000. Ita ta biya, ta biya. Ta turo min, na ga receipt din, ba receipt ba ne. Na tambaya na ce to ina acknowledgement cewa an karɓi kuɗinki? Babu. So duk inda kuke tunanin za a yi duping ɗin mutane za a iya yi. Duniyan nan ta rikice. Duk abin da za a yi. A nan Abuja aka je aka tarkata, aka yo, aka sa barikin soja. A nan Abuja aka je aka yi deal da wasu kamfani a America.
Suka zo Abuja, suka kamfanin, ga sojoji suna hada-hada, ana komai, suka shiga aka yi sign contract da sauransu. Bayan sun je sun tura da kuɗi, suka dawo suka samu babu wurin, babu dalilin shi. Yana faruwa ko ba faruwa? Ƙawar mahaifiyata tana harkoki sosai, aka zo aka sayar mata da fili, aka sayar mata da filaye, gashi nan ta gani, aka yi sa hannu, aka yi komai, aka bata takardu. Ta zo ta ebo yan uwa su zo su ga fili, aka zo babu fili, babu fili, babu dalilin shi, ta kama rashin lafiya. To saboda haka hanyoyin cuta suna da yawa. Don haka muna bayani dalla-dalla kamar yadda muka yi wancan bayanin. Ba laifi ba ne kai kuskure, kuskure shine ka tsaya akan kuskuren. Saboda haka in mun faɗi bayani muka ga cewa ba haka ba ne, muka ce mutane to abin da muka faɗa ba haka ba ne. Idan aka ba da fatawa, ka ba da fatawa, daga baya fatawan ka ga ba haka ba ne, ka zo ka ce fatawan nan da na baku ba haka bace, ga yadda fatawan take. Ina fata wannan da wannan bayani kowa zai gamsu, kuma kowa ya ji, wanda ya je ya sanar da wanda bai ji ba. Wannan shine bayani na na ƙarshe. Amma har yau idan aka tabbatar mana cewa abin yana nan da kyau, to za mu ce to yana da kyau ɗin. Amma kar ka ba da kokobo sai an zo ka gani, an yi screening ɗinka, an ce an ɗauke ka, an baka offer, to sai ka ce to ga kuɗin ka biya. Ina fata an fahimci wannan. To Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara kare mu. To saboda haka wannan shine bayanin da nake so in ƙara yi akan wancan bayani da muka yi don ya zama ya abin nan. Kuma za ku iya yanke wannan wurin kusa, murya ta ce yanzu kuma ni.